Hausa na BBC ke magana a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya tsallake rijiya da baya yayin da wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a wurin yaƙin neman zaɓensa a jihar Pennsylvania. Isra'ila zuwa Burtaniya, Hungary zuwa Argentina, shugabannin duniya na ta aika sakonninsu na alhini sakamakon harin da mahukunta suka ayyana a matsayin yunkurin kisan Mr. Trump. A Najeriya ko wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ce ta ce ta bankaɗo yadda wasu masu hannu da shuni ke zuwa gonaki suna saye kayan amfanin gona tun kafin a kai ga yin girbi, suna ɓoyewa domin idan abinci ya yi tsada su fito su sayar.
Su shiga har cikin ƙauyuka su samu manoma a yi lissafin abin da ake tunanin za a samu a wannan gonan, buhu 50 ne, buhu 100 ne, masara ne, shinkafa ne, dawa ne. Idan aka samu abin da ake buƙata sai a tafi a je a ɓoye su, ba za a kai su kasuwa ba.
To muna kuma tafa da labarin wasanni har ma da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
It's one of the reasons why we have to unite.
To da fatan za ku mana afuwa sakamakon kutsen sauti da aka ji, za a ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin bayan na fara da karanto labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya tsallake rijiya da baya a wani yunkurin halaka shi a wajen yaƙin neman zabensa a jihar Pennsylvania. Wani ɗan bindiga ne ya buɗe wuta ba ji ba gani a kan taron jama'a, abin da ya sa nan da nan jami'an tsaron da ke bawa Trump kariya suka yi masa rumfa, suka kewaye shi yayin da ya gaggawar sunkuyawa ya ɓuya a bayan abin magana. An fice da shi jini na zuba daga fuskarsa da kuma kunnensa. Daga bisani a wani taron manema labarai, hukumar tsaron ƙasar FBI ta ce Trump na nan lafiya kuma ana ba shi kulawa, ko da yake harsashi ya yanki gefen kunnensa. Mutum biyu sun mutu har da maharin da aka bindige nan take. Shugaba Biden na Amurka ya ce ya yi farin ciki matuƙa da jin cewa abokin hamayyar tasa Donald Trump yana nan cikin ƙoshin lafiya. A wani jawabi da ya yi ba shiri ta gidan talabijin a mahaifarsa Delaware, ya yi Allah wadarai da lamarin, yana mai bayyana shi a matsayin abin takaici.
It's one of the reasons why we have to unite this country. We cannot be like this.
Ya ce wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa wajibi ne mu haɗa kan wannan ƙasa, ba za mu ci gaba da tafiya a haka ba. Wannan yaƙin neman zaɓe ne da yake da 'yancin yi ba tare da kowace irin matsala ba. Daga baya fadar White House ta tabbatar da cewa Mr. Biden ya yi magana da Trump ta waya. Su ma tsaffin shugabannin ƙasar biyu Barack Obama da George Bush sun bayyana jin daɗinsu da cewa Mr. Trump bai ji rauni sosai ba. Kamfanin yaƙin wato kwamitin yaƙin neman zaɓen Trump ɗin ya ce duk da harbin da aka yi, babban taron jam'iyyar Republican na wannan makon don tabbatar da shi a matsayin ɗan takara zai gudana, kuma Trump zai halarci taron. To shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da mayar da martani da kuma nuna kaduwa dangane da harin da aka kai wa Donald Trump ɗin. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce ya yi matuƙar kaduwa. Takwaransa na Hungary Victor Orban, wanda ya ziyarci Trump kwanan nan, ya ce yana son ya sha addu'a, yayin da Narendra Modi na India ya ce tashin hankali ba shi da gurbi a tsarin dimokuraɗiyya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya yi mamakin faruwar lamarin, to amma yana masa fatan samun lafiya. Shugaban Argentina Javier Milei ya nuna fushinsa inda ya zargi masu sassaucin ra'ayi da rungumar ta'addanci maimakon tafarkin dimokuraɗiyya. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya yi wata gagarumar kora da kuma rage matsayin wasu manyan jami'an gwamnati saboda rashin kataɓus a wani muhimmin aikin raya ƙasa da ya ba su. Kafofin watsa labaran ƙasar sun ce Mr. Kim ya zarge su da sakaci da kuma janyo wa ƙasar asarar tamujin kuɗaɗe a aikin mayar da garin Samjiyon wani wurin jan hankalin masu yawon buɗe ido na duniya. Ya sanar da matakin ne yayin wata ziyarar gani da ido da ya kai garin domin ganin yadda abubuwa ke gudana. Nan ne kuma mahaifar jatuminsa da ya rasu, wato Kim Jong-il. Dubun dubatar masu sha'awar ƙwallon ƙafa daga Ingila da Spaniya da sauran sassan duniya ne suka hallara a birnin Berlin na Jamus domin kallon wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Turai ta 2024 a yau.
Ingila na fatan ɗaga kofin a karon farko a kusan shekaru 60. Italiya ce ta yi wajarar da su a wasan ƙarshe na gasar ta Euro shekaru 3 da suka wuce bayan bugun daga kai sai mai tsaron gida. Kyaftin ɗin Ingila Harry Kane ya ce suna fatan samun nasara.
I don't want to be the captain to lose two finals either, so there's a lot of excitement.
Ya ce ba na son zama kyaftin ɗin da zai jagoranci ƙungiyarsa wajen samun rashin nasara a wasannin ƙarshe har sau biyu. Eh, muna cikin wato farin ciki da wannan wasa, amma kuma muna fargaba. Spaniya ce wadda ake ganin tafi damar samun nasara a wasan na yau bayan irin bajintar da ta nuna a gasar. Sun lashe gasar sau uku a baya, ta baya-bayan nan ita ce ta shekarar 2012. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To masu